سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 39 a littafin Sharh Sunna da muke gabatar da bayani a cikinsa. Muna cikin wato bayani akan matsala ta 56, shafi na 150, inda malamin yake bayani akan tsarin aure a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قال المؤلف رحمه الله, wato mai littafi shine al-Imam al-Barbahari, Allah madaukake ya masa rahama, ya ce wala nikaha illa bi wali. Aure baya tabbata, aure baya inganta wato sai ta hanyar wali, wa shahidai adlin, da kuma shaidu guda biyu masu adalci, wa sadaqin, kuma a samu sadaki, qalla aw kafura, wannan sadakin kaɗan ko mai yawa. Ya ce wa mallam ya kullaha waliyun, matar da babu waliyi gare ta, fa sultanu waliyu man la waliya lahu. To sarki ne yake zama waliyin matar da ba ta da waliyi. Wato abin da Imam Barbahari yake karantar da mu a nan shine mu yi ƙoƙari auratayyar mu su kasance akan tsari na auratayyar as-salafu salih. Yadda muke gudanar da aure kada ya saba ma yadda Ahlus sunna na zamanin farko suka yi auratayyar su, wanda su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in. Wajibi ne aure ya samu wato abubuwa kamar guda biyar idan dai ana son ya dace da auratayya irin na salafus salih. Amma sai ya dunkula bayaninsa a cikin wannan matsala da muka karanta, wanda wajibi na farko wato shine yake mana ishara da wannan magana da cewa la nikaha illa bi waliyyi. Walicci ga aure dole ne. Matukar aure babu waliyi, wannan auren bai inganta ba. Wanda mun gabatar da bayani akan cewar wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna, wanda cikinsu akwai jagororin mazhabobin nan guda uku, akan cewar waliyyi sharadi ne kafin aure ya inganta. Wa bidunihi yakunu fasidan, matuƙar babu waliyyi to aure yana zamantowa ɓatacce, wato auren baya inganta. Wannan mun karanta hadisai waɗanda suka tabbatar da hujja akan haka, wanda Ibn Hazmi ya yi magana a kansa shi ma a littafin Al-Muhalla, yana mujallar na 11 shafi na 30, cewar wanda ita ce fahimta wanda ta fi inganci saboda hadisai da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A littafin Al-Mughni, Ibn Qudama, a littafin a mujallar na 11 shafi na mujallar na 7 shafi na 26, yana bayanin cewa inna Ahmad qala, al-Imam Ahmad bin Hanbal shi yake cewa Idan lam yakun waliyun hadirun min asabatiha, idan ya kasance mace babu waliyinta a wannan garin ko a kusa, kataba ilaihim hatta ya'zan. Babu wanda zai aurar da wannan matan sai ya rubuta takarda ya aika ma waliyanta, sai waliyinta ɗin nan ya ba da izini kafin zai iya wakiltarsa ya aurar da wata. Illa an takuna ghaiba munqati'a, sai dai idan ya kasance tafiyar wato tana da nisan gaske ta inda ba za a iya samun amsar wannan waliyyi akan lokaci ba. La tudraku illa bi kulfatin wa mashaqqa, ba za a isa wato ga inda waliyin yake ba face an wahala, wahalar mai tsanani. To a wannan lokaci shine ake dawowa ga abin da malamin ya faɗa, fa sultanu waliyyu man la waliyya lahu. A lokacin sarki sai ya zama waliyin matar da babu waliyi gare ta. Wanda wannan ya zo cikin lafuzan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka karanta a wancan darasi da ya gabata. Ibn Qudama ya ce wa hadha al-qawl insha Allah ta'ala aqrabuha ila sawab. Wannan ita ce fahimtar da tafi kusa da dacewa wato da tsarin aure yanda ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo dalilai waɗanda sun tabbatar da cewa waliyi dole ne a same shi kafin aure ya inganta. Kuma baya ga cewar akwai hadisai, sannan akwai ayoyin Alkur'ani da dama waɗanda sun tabbatar da haka. Misalin su a nan shine aya ta 232 ta suratul Baqara, wato ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir dhalikum azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wannan ayar ta 232 ta suratul Baqara, al-Imam Bukhari ya kawo ta babin da yake maganar babu man qala la nikaha illa bi wali. Sai ya kawo hadisin Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Yasar Al-Basri, shine Al-Hasan Al-Basri. Al-Hasan Al-Basri yake bayanin abin da ya auku tsakanin shi da wani sahabin manzon Allah, wato shine wanda ake kira Ma'aqal bin Yasar Al-Muzani radiyallahu anhu. Ma'aqal bin Yasar yake gaya ma Al-Hasan Al-Basri, ya ce wannan ayar ta sauka ne a dalili na, wato yana gaya masa wannan a bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Al-Hasan Al-Basri bai zamani da annabi ba. Don haka wannan sahabi yake gaya masa cewa kaga wannan aya ta suratul Baqara a dalili na Allah ya saukar da ita. Ya gaya masa labari, ya ce masa zawwajtu ukhtan li, ina da wata ‘yar uwata da na aurar da ita. Kaga wanta ne, shi wanta ne ya aurar da ita, saboda haka wa yana cikin waliyi. Sunan ita wannan ‘yar uwar tashi Jumailu bintu Yasare, shi kuma Ma'aqal bin Yasar, ana kiranta Jumailu bintu Yasar. Ya aurar da ita ga wani mutumin da ake kiransa Abul Baddahi bin Asim al-Ansari, wanda sahabi ne. To fa tallaqaha, suna nan har dai saɓani ya shiga tsakanin su har ya kai ga saki ya shiga. Wato shi wannan mijin nata ya sake ta, shine Abul Baddahi. Hatta idan qabbat iddatuha, bai mayar da ita ba har sai da iddanta ya kare. Yace ja'a yahtubuha, sai gashi wannan mijin nata ya taho bayan idda ya kare, kaga kenan aure ya kare. Saboda haka sai ya taho yana neman ya sake aurenta. Fa qultu lahu, ni kuma sai na ce masa zawwajtuka wa farashtuka wa akramtuka fa tallaqtaha. Na baka aure, na shimfiɗa maka, wato na maka shimfiɗa mai albarka, na karrama ka, na baka auren mace sannan ka sake ta. Kuma ji ita takubuha, yanzu kuma ka dawo kana so ka sake aurenta. La wallahi, na rantse da Allah, la ta'udu ilayka abada. Ita wannan yar uwa ta ba za ta sake komawa gare ka ba har abada. To amma shi ma akan bin Yasar da kansa yake ba da shaidar wannan mutumin da ya aure kanwar tasa, ya ce wa kana rajulan la ba'sa bihi. Shi kuwa mutumin nan ba shi da wata damuwa game da halayensa, wato alama mutumin ƙwarai ne, zahiri babu wani abin da zaka kushe masa. Kaga wanda ya nuna cewar bai kamata ya hana shi ya sake aurenta ba. To amma kasancewar Ya ƙyale ta har ta gama idda, shi kuma wannan ya bata masa da yake ganin ai kamar ba a kyauta ba, saboda haka ba zai sake auren da ita ba gare shi. Sai ce wa kanat mar'a turidu an tarji'a ilai, ni kuma na lura ita matar tana so ta koma ga mijinta, ita kanwar tashi tana son ta koma ga mijin nata, shi kuma wan ya zama wato shi ya kawo cikas ga ainihin auren. Miji yana so, mata tana so, aure dai ya riga kaddara ta zo, an samu saki kuma har ta gama idda, amma suna son su koma, shi wansa ya ce ba zai yadda, wato har ma ya rantse da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dalili sai Allah ya saukar da wannan aya ta suratul baqara: wa idza tallaqtumun nisaa, idan kun sake mata, fa balagna ajalahunna, sun isa ajali na karewar idda, fala ta'buluhunna an yankihna azwajahunna. Allah madaukake ce kada ku hana su auren waɗancan mazajen na baya, idza tarabu bainahum bil ma'ruf, idan har sun yarda su sake aure a tsakanin juna, yardan da suka yi kuma akan cewa za a yi zama mai kyau, shine bil ma'ruf. Allah madaukake ya ce zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan ayar fa ana wa'azi ne ga wani daga cikin ku wanda ke imani da Allah da ranar ƙarshe. Ana wa'azi ne ga wani daga cikin ku, kaga ba akal ya san shi ne wanda Allah ne ya sauka da ayar yake cewa zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah bai fallasa shi ba, Allah bai bayyana sunan shi ba. Allah ya ce zalika azka zalikum azka lakum wa athhar. Wanda wannan kalmar ita ce ta sa malamai suke cewa mace ta koma ga mijinta na farko ya fi wani sabon auren da za ta yi, saboda wannan kalmar da Allah ya faɗa, zalikum azka lakum wa athhar. Komawanta shi yafi tsarkaka gare ku, komawanta wato shi da mafi albarka ga auren. Kuma sai Allah ya karasa maganarsa da cewa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Ma'qil bin Yasar ya ce da aya ta sauko da na ji na san da ni ake. Sai na tafi ga manzon Allah na ba shi labari, na ce al'ana af'alu ya Rasulallah, lalle ko yanzu zan hada auren su. Ma'qil bin Yasar ya yarda, ce fa zawwajaha iya, saboda haka sai ya sake ba da aurenta. Wato wannan dalilin yasa al-Imam Bukhari sai ya kawo hadisin Ma'qil bin Yasar, ya kawo ita wannan aya ta 232 ta suratul Baqara, sai ya ce ashe kenan aure ba zai yiwu ba sai ta hannun wali, in ji al-Imam Bukhari. Wato illa babin yayi sai ya kawo hadisin, ya kuma kawo wannan aya ta 232 ta suratul Baqara. In ka dubi littafin al-Imam Shafi'i Kitabul Ummi, yana juz'i na 8 shafi na 163. Al-Imam Shafi'i ya ce fa dalla kitabullahi azza wa jalla wa sunnatu nabiyhi alaihi salatu wassalam ala anna haqqan ala al-awliya'i an yuzawwiju al-hara'ir al-bawaliga idza aradna an-nikaha wa da'awna ila ridha. Wato Allah ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani, kuma sunnar Manzon Allah ta tabbatar da cewa hakki ne ga waliyi ya zama shi zai ba da aure. Waliyi shi ke ba da aure matuƙar an samu amincewa tsakaninta da manemi, an samu yarda. Saboda haka sai ya kawo ita wannan aya al-Imam Shafi'i ya ce wa hazihi abyanu ayatin fi kitabillahi ta'ala. A duk littafin Alqur'ani, inji al-Imam Shafi'i, babu ayar da tafi tabbatar da aure ba zai yiwu ba sai ta hannun waliyi kamar ita wannan aya. Abyanu ayatin fi kitabillahi dalalan ala an laysa lil mar'a an tatazawwaj bi ghairi wali. Saboda abin da Allah ya faɗa, fala ta'dhuluhunna, kada ku hana su. Kaga Allah maɗaukaki ya riga ya san abin da ya auku tsakanin ita wannan mata Jumailu da mijinta Abul Baddah bin Asim al-Ansari. Allah ya sani, har ma iddanta ya ƙare, yana son ya sake aurenta, sai zama wanta ya hana. Inda a ce tana da damar ta zaɓi wani mutum ya aurar da ita, da Allah bai ce kar ku hana su. Kaga ya gwada cewar ashe Ma'qil yana da damar ya hana ta. Wato ashe waliyi shike da ikon ya aurar da mace. Saboda haka Allah madaukake ce fala ta'buluhunna an yankihna azwajahunna.
Kada ku hana su su auri mazajensu. Wanda ya nuna cewar waliyi yana da iko akan aure, mace ba ta da damar ta aure da kanta, dole sai ta bi ta hannun waliyi. Ya ba da misali da cewar ai ita ayar ta sauka ne fi Ma'qil bin Yasar radiyallahu anhu, wa dhalika annahu zawwaja ukhtahu rajulan fa talaqaha fanqadat iddatuha thumma talaba nikahaha wa talabatu. Bayan mijin ya sake ta, ta gama idda, tana son ta koma, mijin yana son ya sake aurenta. Fa qala, sai ya ce zawwajtuka ukhti duna ghayrika thumma talaqtaha la unkihuka abadan. Ma'qil bin Yasar ya ce tunda dai na taba auren maka da ita, ka sake ta, ba zan sake baka auren ta ba. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. To saboda haka sai al-Imam Shafi'i ya ce ashe Alqur'ani ma ya tabbatar mana mace ba ta da daman ta zaɓi wanda zai mata wali. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya gama tsara waliyai, kuma dole aure ba zai taɓa inganta ba sai an bi ta wajen waɗannan waliyan. Wanda wannan ya zo a sharhin Sunan Abi Dawud, Ma'alim Sunan na al-Imam al-Khattabi. Haka al-Imam Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima shi ma ya faɗi wannan, wanda yana cikin malaman al-Imam Bukhari da Muslim. Ibn Khuzaima mai littafin Sahih Ibn Khuzaima ya ce fi hadha al-hadisi dalalatun wadihatu ala anna Allah azza wa jalla ja'ala aqda an-nikahi ila al-awliya'i dunahunna. Allah ya sanya kulla aure, daura aure yana hannuwan waliyai ne, ba hannuwan mata ba. Wa annahu laysa ila an-nisa'i, mace ba ta da damar ta kulla auren wata. Wa in kunna sayyibatin fil aqdi shay'un, ko da a ce matar bazawara ce, ba za ta iya auren da kanta ba, dole sai an samu wali. Wanda shine bayanin al-Imam Ibn Khuzaima, wanda al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi a littafin al-Mustadrak, yana mujallad na 2 shafin 174. Haka nan Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallad na 9 shafin 183. Akwai ayoyin Alqur'ani da yawa waɗanda suke tabbatar da dole a samu waliyi kafin aure ya inganta, amma wannan ita ce ayar da ta fito da bayani a fili kamar yadda al-Imam Shafi'i ya faɗa. Sannan akwai aya ta 237 ta Suratul Baqara har yanzu. Ita ma wannan ayar ta zo da bayani haka. Allah maɗaukaki ya ce wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fuwa allazi bi yadihi uqdatun nikahi. Wato Allah maɗaukaki ce idan an saki mata kafin a tara da su, an kulla aure ba a kai ga tarawa ba, aure ya mutu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan matan za a ba su rabin sadakinsu, wanda wannan Allah da kansa ya shar'anta, wanda ya zo cikin Fatawar Mar'a mujallal na 2 shafi na 738. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min qabli an tamassuhunna, idan dai ku kai ga tarawa da matan ba auren ya mutu. Da shi yasa ake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da kunya. Maimakon Allah ya kawo kalmar jima'i ya ce min qabli an tamassuhunna, kafin ku taba su, kafin ku shafa su. Kaga ya ɓoye kalma ta jima'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan an yi aure mace bata tare ba, auren ya mutu, wa qad faradtu lahunna farida, gashi dama kun yanka musu sadaki ba a ba su ba, fa nisfu ma faradtum, to za ku ba da rabin abin da kuka yanka. Wato mace ta ci rabin sadakinta da zaran an ɗaura aure, ta ci rabin sadaki ko da ba ta tare ba. Illa an ya'funa aw ya'fuwa allazi bi yadihi uqdatun nikah, sai dai fa idan matan sun yafe ko waɗanda shine Allah sai ya ce wanda ƙulla aure yake hannunsa in ya yafe, wanda ƙulla aure yake hannunsa, kaga waliyi kenan. Saboda haka abu ya fito a fili, dole sai ta hannun waliyi kafin na aure zai inganta. Wanda wannan ya nuna cewa mutum ba zai ɗauki sadakinsa ya ba wa mace a matsayin ya ɗaura aure da ita ba. Dole sadakin ya tafi ta hannun wa? Ta hannun waliyi. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illa an ya'funa aw ya'fuwa allazi bi yadihi uqdatun nikah. Kuma wannan shine abin da sahabbai da dama suke kafa hujja da shi, wato ita wannan aya.
Aya ta 237 suratul Baqara, sahabbai da yawa suna kafa hujja da ita akan cewa waliyi Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi a nan, wanda ya zo cikin kitabun Musannaf da Ibn Abi Shayba, yana mujallar na 4 shafin 283. Haka in ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi da ita wannan aya ta 237 ta suratul Baqara, al-Jami'u li ahkam al-Qur'an mujallad na 3 shafi na 203, da kuma Fathul Qadir tafsirin al-Imam Shawkani yanda ita wannan aya. Wato malamai suna tabbatar da hujja da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan cewa aure ba zai yiwu ba dole sai da wali. Saboda ka baka ɗaukan sadaki ka bawa mace, dole sai ya bi ta hannun wali, saboda ai ba za ta aurar da kanta ba. A littafin Al-Mughni a mujallar na 7, Ibn Qudama ya ce innan nikaha la yasihhu illa bi waliyyin, aure baya inganta sai ta hannun wali. Wala tamliku almar'atu tazwija nafsiha wala ghayriha, ita mace ba ta mallakan aurar da kanta ko ta aurar da wata. Wala tawkila ghayra waliyiha, mace ba ta da ikon ta wakiltar da wani wanda ba waliyinta ba fi tazwijiha, ya aurar da ita. Mace ba ta da wannan iko, wanda dole ne mu san da haka, saboda auratayyar mu ya dace da auratayyar Ahlus sunna na zamanin farko. Ba daidai ba ne mace ta zaɓi wani ta ce ka ɗaura min aure, ba ta da wannan iko. Fa in fa'alat, Ibnu Qudama ya ce idan mace ta zaɓi wani ta ce ɗaura mata aure, lam yasihha nikahu, auren bai inganta ba. Kuma wannan ba wai maganar sa bace kawai, ya ce ruwiya hada an Umar, an ruwaito wannan fatawa daga Sayyidina Umar wa Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib, wa ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, wa ibn Abbas, Abdullah bin Abbas, Abu Huraira, Aisha radiyallahu anhum ajma'in. Waɗannan sahabbai gaba ɗaya sun tabbatar wani in ya kulla aure wa mace ba tare da wakilcin waliyinta ba, auren bai inganta ba. Wannan yasa Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 32 shafin 127, ya ce alwaliyu yani fa innahu qad dalla alaihi alquran fi ghairi mawdi'in, cewa waliyi yana da matsayi a aure, alqur'ani ya nuna haka ba wuri ɗaya ba, ba a waje ɗaya ba, ayoyi da dama sun tabbatar waliyi yana da, wato yana da kima a aure. Sai ce wa sunnatu fi ghairi mawdi'in, in ka dawo ta sashin hadisan manzon Allah zaka samu waliyi yana da kima ba hadisi guda ɗaya ba. Sai ya ce to baya ga cewar Alƙur'ani ya tabbatar da matsayin waliyi a aure, sunnar Manzon Allah ta tabbatar da matsayin waliyi a aure, sai ya ce wa huwa adatu sahabati, kuma al'adar sahabban manzon Allah kenan. Inna ma kana yuzawwiju nisaa ar-rijal, zamanin sahabbai har suka ƙare maza ke aurar da mata. La yu'rafu anna imra'atan tuzawwiju nafsaha, ba a taba samun misali guda wanda ya nuna cewar mace ta aurar da wata mace ba. Wa hadha mimma yufarraq yani fihi bayna nikahi wa muttakhidati akhdan, wanda wannan shike bambanta tsakanin karuwa da matar aure. In ka lura da bayaninsa kuma haka ne. Don haka yasa a cikin bayaninmu da ya gabata mun kawo maganar Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Aisha take cewa la tuzawwiju almar'atu nafsaha fa innal bagiyya hiya allati tuzawwiju nafsaha. Aisha tace mace ba ta aurar da kanta, ai karuwa ita ce take aurar da kanta. Saboda haka yanzu inda za ka ɗauki sadaki ka ba wa mace a matsayin ka aure ta, me ya bambanta abin da ka yi da wanda karuwa take karɓa na kuɗi? Kaga babu. Saboda haka dole ne a samu wato sadaki ya bi ta hannun waliyi kafin ya isa ga mace. Ba za ka ɗau sadaki ka ba wa mace hannunka da nata a matsayin ka aure ta ba. Idan ka yi haka, abin da karuwai suke yi duk ɗaya ne. Shine abin da Aisha take faɗa, tana cewa ai karuwa ita ke aurar da kanta, saboda za ka biya ta kuɗi ka karɓa, mutum ya yi lalata da ita. Allah ka tsare mu. Don haka dole sai an samu wali. Matukar muna son aurenmu ya dace da sunnar Manzon Allah, dole sai an bi waliyi. Kuma waɗannan waliyai ɗin malamai sun riga sun tsara su. Shi waliyi ba zaɓensa ake ba, Allah ya riga ya tsara abinsa. Saboda haka Illa dai inda aka samu bambanci wato shine wajen gabatar da wasu akan wasu. Amma akasarin malamai suna fara gabatar da mahaifi, sai kaka kafin ɗa da kuma jika. Wato mahaifin mace shine waliyinta na fari. Da zarar mahaifin ya mutu, ba sai an zaɓo wani waliyi ba, a'a, automatically kakanta ya zama waliyi. Idan kakanta yana da rai, to shi zai jibinci al'amarinta. Saboda ka idan aka ce ai ni iya waliyai na ai duk sun mutu, a waliyi ko da ya mutu ai automatically wani yana replacing dinsa. Saboda haka rashin sani shi ke samun mace ta ɗauka ai ba ta da waliyi. Wanda ke matakin farko shine mahaifi, sai kuma kaka, wanda wannan shine jerin da al-Imam Shafi da al-Imam Ahmad bin Hanbal suka rinjayar. Amma shi al-Imam Malik yana fara gabatar da yaro, wato ɗan mace shine matakin farko na waliyinta. Idan babu ɗanta to jikanta, sai idan babu jikanta kafin babanta zai zo, idan babu babanta sai kakanta. Wanda wannan tsarin in ka dubi alqawanin fiqhiyya da Ibn Juzayyin shafi na 151 ya kawo su, yana cewa al-muqaddimu min al-aqarib al-ibnu summa Ibnu summa ibnuhu. Wato dan mace shi ke aurar da ita, in babu shi sai jika. Wa in safala, in babu jika tattaba kunne, in sun kare babu ne to sai a dawo ga babanta. Shi yasa ya ce summal abu, sannan a dawo ga babanta. Idan babu baba sai a dawo ga wanta ko kaninta, ta inda Ma'qil bin Yasari ya aurar da yar uwarsa kenan. Kaga ya nuna cewar babu iyaye, tunda babu iyaye wa ya zama shine wali. Dama da zaran mahaifi ya rasu, babu mahaifi babu ɗa, to dama ɗan uwa shi ke zama waliyin mace, ko dai wanta ko kuma kaninta. Sun mabnihi, sannan idan babu ɗan uwan to sai a dubi ɗan ɗan uwanta, kamar ɗan wanta ko ɗan kaninta. Mazhabata Imam Malik ya ce sun maljaddu, sannan kaka yake zuwa, sun mal'amu, idan babu shi sai a koma kuma baffa, idan babu baffa sai a koma ɗan baffa. Kaga zai yi wuya a ce mace waɗannan mutanen gaba ɗaya ta rasa su baki ɗaya. Wa illa dai shi al-Imam Shafi'i a fahimtarsa babu ɗa a cikin jerin waliyai gaba ɗaya. Saboda haka waliyai suna farawa ne daga iyaye, sannan a dawo ga 'yan uwa, sannan a koma ga baffanni. Wato ana farawa da uba, sannan kaka, sannan a dawo ga ɗan uwanka ko ɗan ɗan uwa, sannan a koma ga baffa, sannan ɗan baffa. Wannan jeri haka yake, wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma yana da wannan fahimta, yana cewa gaba ɗaya a tsari na waliyai ɗa baya shigowa. Amma al-Imam Malik yana da wannan fahimta. In ka lura bambancin da ke tsakaninsu ba shi da yawa. A duk bayanin da malamai suka yi, babu kawunnai a cikin waliyai, babu kawu a tsarin wali, wato dangin uwa ba sa walittar mace. Idan dangin uwa suka walicci mace, wannan auren bai inganta ba, sai fa idan akwai izinin ɗaya daga cikin waɗancan. Kuma hatta waɗannan waliyai da ke dangin uba dole ne sai an bi jerinsu. Saboda haka uba shine fari. Idan mahaifi yana da rai sai mace ta koma wurin kakanta ya ɗaura mata aure, wannan auren bai yi ba. Dole sai uban ya yi izini a kai. Tana yiwa a ce to ai kakanta ne, yana da iko fiye da babanta. La, tsari na shari'a mahaifinta shine fari, idan babu kafin nan za a je ga kakansa. Saboda ka in ba wannan ga wannan, amma kawunnai gaba ɗayansu ba sa walittar aure sai dai idan akwai wakilcin wani daga cikin dangin, wato baffanni, dangin uba kenan, ko kuma ko da bai wakilta ba ya zamanto an ɗaura auren yana gurin bai ce komai ba. Idan har ya halarci wajen ɗaura auren, ya aka ba da auren yana gurin, kawu ya wakilta, automatically auren ya inganta. Saboda shirun da ya yi ya ba da damar, wato kamar izini ya yi ga wannan kawu ya auren da ita. Wanda ya zo cikin fatawar lajina, yana mujallar da 18 shafin 174. Wajibi na farko kenan. Wajibi na biyu, al-Imam Barbahari ya mana ishara da shi da wannan hadisi ne magana da ya kawo, la nikaha illa bi waliyyin wa shahidai adlin. Wajibi na biyu ga aure, dole a samu shaidu. Shaidun na akalla guda biyu, kuma aka ce masu adalci, saboda aka yi sa aka cire kafirai. Kafirai ba sa shaidan aure. Wanda akwai hadisin da mun karanta, riwayar al-Imam al-Baihaqi, hadisin Imran bin Hussein da hadisin Aisha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyyin wa shahidai adlin, kamar yadda malamin ya kawo wannan maganar a littafinsa. Wato hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7557. Al-Imam Shafi'i akan haka nan ma yayi magana, don babu malamin da ya magana akan usulul fiqh kamar al-Imam Shafi'i, tunda shi ya kirkiro wannan ilimi bisa zurfin fahimta da Allah ya bashi na Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. In ka dubi littafin sa Kitabul Ummi, zaka ga yadda yake fitar da hukunci ta Alqur'ani da hadisi, abin sha'awa. Allah ya masa rahama. Yana mujallar na 2, shafi na 169. Al-Imam Shafi'i ya ce fannikahu yasbutu bi arba'ati ashiya. Aure yana tabbata ne da abubuwa guda huɗu. Yace alwaliyu, na farko dai wali. Yace na biyu ribal mankuha, a samu yardar wacce za a aurar. Wa ribal nakiha, a samu yardan wanda zai aura. Al-Imam Shafi ya ce wa shahidai adlin, a samu shaidu guda biyu masu adalci. Wannan ka'ida ne ta sashin auren mace, dole sai an samu waɗannan, saboda ya taho cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Tirmizi a Sunan Tirmizi yana sharhin hadisi na 1103. Al-Imam Tirmizi ya ce wa fi hadha bab, cewa dole a samu shaidu ga aure, ya kawo ya ƙirga sunan sahabban manzon Allah. An Imran bin Husayn, an samu daga Imran bin Husayn da Anas da Abu Huraira, wanda duk sun ruwaito hadisi akai. Sai ya ce wal amalu ala hadha inda ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da sahabban manzon Allah suka yi aiki da shi ta wajen kulla aure. Wa man ba'dahum min at-tabi'ina wa ghairihim, waɗanda suka biyo bayan sahabbai, tabi'ai da wasunsu, wannan tsari suka bi ta wajen ba da aure. Wa qalu, tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai suna cewa la nikaha illa bi shuhudin, babu aure da ke inganta sai an samu shaida, dole sai da shaidu. Lam yakhtalifu fi zalika man madha minhu, ya ce duk waɗanda suka gabata ba su yi saɓani akan wannan matsala ba, illa qaumun min al-mutaakhirin min ahli ilmi, wato sai dai wasu da aka samu daga cikin malamai da suka zo a baya, daga nan ne wato aka samu saɓani akai. Amma a zamanin sahabbai, a zamanin tabi'ai, lala babu wani saɓani akan cewa aure dole ne ya samu shaidu. Wa inna makhtalafa ahlul ilmi, ta inda malamai suka samu saɓani wato shine da a ce shaidun nan guda biyu ba za su ba da shaida a lokaci guda ba. Idza shahida wahidun ba'da wahidin, wannan ya shaida ya tafi, sai wani ya zo ya shaida ya tafi, ba su ba da shaida a lokaci ɗaya ba. To a nan ne inda saɓani ya zo, shin wannan aure ya yi ko bai yi ba? Saboda haka sai al-Imamu Tirmidhi ya ce a duk da wannan saɓani da aka samu, qala aksaru ahlil ilmi, akasarin malamai suna cewa la yajuzu nikahu hatta yashhada shahidani ma'an inda uqdatin nikahi. Auren ba zai inganta ba sai mutum biyun nan sun ba da shaida suna haɗe a wuri guda. Ba wai mutum da ya shigo ya tafi, wancan ya shigo ya ce to na ba ma wani aure, ka shaida, eh, ya fita. La, sai biyun suna haɗe a lokaci guda a ba da aure, to wannan auren shine wanda ya inganta. Aƙalla a samu mutum biyu, tunda kalma ce da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akasarin malaman sunna sun tsaya ne akan al-ishhadu shartun fi sihhatin nikah, dole a samu shaida kafin aure ya inganta. Idan babu shaida fa bidunihi yakunu fasida, matuƙar babu shaida wannan aure ya lalace, babu shi, auren bai inganta ba. Saboda haka zaka ga wannan a littafin fiqhu da yawa na dukkan mazhabobi da aka yi, saboda wannan ita ce fahimta mafi inganci, wanda fahimta na mafi yawan malamai zaka samu a littafin fiqhu kamar al-Mughni, kamar Kitabul Mabsut, kamar Bada'i'us Sana'i da sauransu. Al-Imam Sarakhsi a littafin al-Mabsut ya ce wa hadha li anna nikaha aqdun azimun khataruhu kabir. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dole a samu shaidu akalla mutum biyu? Saboda shi aure wato hadarinsa yana da girma, wa maqasiduhu sharifa, manufar aure tana da daraja. Saboda haka dole a tsaftace aure tun daga farkonsa. Da zaran aure ya samu matsala a farkonsa, To zai haifar da matsala wanda ba a san iya lokacin da za a ɗauka wannan matsalar ba a warware ta ba. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗinke auren da sharuɗa waɗanda za su kare mutuncin wanda ya yi auren da kuma waɗanda za a haifa a cikin wannan auren. Wanda shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ishtiratu shahidain fi, wato sharadi ne a samu shaidu. Wato a nan akasarin malamai sun ce mutum biyu ne. Saboda haka inda mutane biyu suka shaida an kulla aure, aure ya inganta. Wannan shine abin da ya tabbata a zamanin manzon Allah har zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in. Amma me yasa ake son mutane su yi yawa? Saboda yawan shaidun shi yake ƙara albarkan auren. Yawan shaidun shi ke ƙara albarka ma wannan auren, musamman saboda hadisi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ya ce a'linun nikaha, ku sanar da aure. Kuma hadisin ya inganta, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, wato hadisin Abdullah bin Zubair, hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1072. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sanar da aure? Saboda idan aka yi sanarwa, wane ya auri wanci, gari ya sani, kai ba za ka taho gidan kana neman zawarcinta ba, ka riga ka san wannan matar aure ne, kuma za ka ɗauke ta da daraja sama da yadda za ka ke ganinta. So kaga kenan an tsare mutuncin ita wannan mata, shi ma mijin an daɗa taimaka mar, an kare shi daga abin da zai shigar da shubuha ma aurensa. Don haka yasa manzon Allah ya ce a sanar da aure. Wannan sanarwan shi yasa malamai suke cewa haɗuwa ta wajen shaidar aure, jama'a su taru, abu ne mai albarka, abu ne wanda ke da albarka, saboda ba lalle ba ne ya zama kowa sai ya shaida, amma haɗuwar da aka yi, dan wani idan ya tafi ɗaura auren yakan so ya ji me ake, la, ba lalle ba ne, ba sai an sa loudspeaker ba. Mutane biyu na gaban ake son su shaida kawai, sauran da suke gurin sanarwa, haɗuwar jama'a ta isa ta tabbatar musu cewa wannan aure aka kulla. Amma ko da za a sanar da shi ba laifi ba ne. Wannan dalilin ya sa kaga saboda muhimmancin wato samun shaidu guda biyu ɗin nan, da kuma saɓani da malamai suka yi akan shin mutum guda yana iya shaida daga baya wani ya zo ya ba da shaida, wanda akasarin malamai suka ce a samu shaidu mutum biyu a haɗe a wuri guda saboda tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan yasa malamai suke cewa ƙulla aure ta telefon ba zai inganta ba, ƙulla aure ta intanet ba zai inganta ba, saboda rashin wato haɗa waɗannan shaidu a lokaci guda, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda in ka duba Fatawar Lajna mujallal na 18 shafi na 90, za ka gani malamai sun tsawatar a kai, wanda idan har aka ce za a ba da damar kulla aure ta telefon, to za a samu abin da ake ce masa algishu wal kida, yaudara da ha'inci da cin amana duk zai fito. Saboda haka ba daidai ba ne. Wanda ya zo cikin Fiqhun Nawazil mujallal na 3 shafi na 344. A littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 32 shafi na 127, Ibn Taymiya yana magana akan auren da aka yi ba a sanar ba, hadarin da yake da shi, wanda ya ba mu misali da cewar tun zamanin sahabbai suna tsoron irin wannan aure, wanda shi ake kira nikahu sirri, auren ɓoye. Auren ɓoye shine ka ba wa mutum aure wanda daga kai sai shi, tana yiwuwa ba a samu shaidu ba, a sanar ba. To wannan yana da haɗari. Ya ce a zamanin Sayyidina Umar bin Khattab ya duribu ala nikahi sirri. Idan Sayyidina Umar ya ji an kulla aure a ɓoye, Sayyidina Umar yakan doki mutum a dalilinsa, yakan mar horo, yakan mar horo saboda ya aikata abin da ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibn Taymiyya yana ƙoƙarin kare abin da Sayyidina Umar yayi, domin ya ce fa inna nikaha sirri, me yasa ba a son aure a ɓoye? Sai ya ce min jinsi ittikhadil akhdani, ai auren da aka kulla a ɓoye yana jinsin mutumin da ya riƙi farka, wato mutumin da ya zamanto yana da wata karuwa, saboda a ɓoye su ma suke lalata su. Idan aka kulla aure a ɓoye sai yayi kama da wato zama na fasikanci. Domin idan a ce aure ne, ai ya kamata ya bambanta da zama na fasikanci, ba abin kunya ba ne, saboda haka ya kamata a ce duniya ta sani.
Don haka bayyana aure sai ya zama akasin zama da karuwa. Saboda zama da karuwa ko zaman lalata ana yin sa ne a ɓoye, amma shi kuma aure idan an bayyana shi sai ya zama to ya zama kishiya gare shi. La siyama idza zawwajat nafsaha bila waliyyin wala shuhudin wa katama zalika. Ibn Taymiyya ya ce musamman idan mace ta ba da aurenta ita kanta, ba waliyi, babu shaida, suka ɓoye haka, kaga wannan ya nuna cewa zama ne suke zaman fasikanci, ba zama na aure ba. Saboda haka yasa Sayyidina Umar yake horon mutane a dalilinsa. Wajibi na uku wato shine samun yardan mace, kamar yadda al-Imam Shafi'i ya faɗa. Al-Imam Shafi'i ya ce aure yana tabbata ta abubuwa guda huɗu: a samu waliyi, a samu ribal mankuhati, yardan matar da za a ma'aure, wa ribal nakihi, a samu yardan shi wanda zai yi aure. Saboda haka a nan wajibi ne, kamar yadda al-Imam Shafi'i ya faɗa, wajibi ne a samu yarda wato na matar da za a ma'aure, kuma a samu yarda na shi mijin da zai aura. Ko da yake shi al-Imam al-Barbahari bai kawo ba, amma ina kawo shi saboda mu haɗa wajiban gaba ɗaya, mu fahimci abin da yake mana ishara da shi akan auratayyar mu ya dace da tsarin salafus salih. Wato ya zamanto kenan idan aka ce an samu yardan mace dole ne. Me yasa aka ce dole ne? Saboda akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tunkahul ayyimu hatta tusta'mara wa la tunkahul bikru hatta tusta'dhana. Ba a aurar da bazawara sai an nemi umarninta, ba a aurar da budurwa sai an nemi izininta. Kaga ya nuna cewa kowace dai sai da izininta. Ba ka aurar da mace sai da izininta, matuƙar ita wannan matan ta balaga. Wannan duk malaman suna sun yi ijma'i a kai. Saboda ka auren dole babu shi a musulunci, babu auren dole. Domin idan aka ce akwai auren dole, to kaga an warware wannan hadisin na manzon Allah. Yana Majmu'u Fatawa mujallad 32 shafi na 52, haka nan mujallad 8 shafi na 504. Auren dole shine a tilasta mace ta auri wani wanda ba ta son shi, wanda babu shi a tsarin sunnar Manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya zamanto ka'ida ce, la tunkahul ayyimu hatta tusta'mara wala tunkahul bikru hatta tusta'zana. Ba a aurar da bazawara sai an nemi umarninta, ba a aurar da budurwa har sai an nemi izininta. Har ma sahabbai suke tambaya, ya Rasulullah, wa kaifa iznuha? Ta ya za mu gane izinin budurwa? Sai manzon Allah ya ce an taskuta, in ta yi shiru. Kaga dai an dai nemi izininta kafin aka mata aure. Ai idan ba ta so ba za ta yi shiru ba. Wannan hadisi na Abu Huraira yana Sahihul Bukhari, kitabun nikahi, babu la yankihu al-ab wa ghayru al-bikra wa sayyib illa bi ridaha. Yana Sahihu Muslim, yana kitabun nikahi. Na biyu shine hadisin Khansa'u bintu Khizam al-Ansariya. Ita ma sahabiya ce, ana kiranta Khansa'u. Take ba da labari anna abaha zawwajaha wa hiya sayyibun, tana bazawara. Wanda waɗannan labarai guda biyu suke tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira. A hadisin Khansa'u, Khansa'u ta ce babanta, wato ta yi aure, auren ya mutu, kaga kenan ta zama bazawara. Amma duk da haka aure na biyun sai babanta ya mata wanda ita ba ta so. Aba inna abaha zawwajaha wa hiya sayyibun fa kariha zalika. An mata aure da ba da yardanta ba. Saboda haka kawai fa'atatin nabiya, sai ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo ta samu manzo Allah, ta ce ya Rasulullah, mahaifina ya min aure, ni fa bazawara ce, ya min aure, ni ko ba ni so. Faraddaha, sai faradda nikahaha, sai manzo Allah ya ce wannan auren babu shi. Hadisin yana Sahihul Bukhari. Kaga ya nuna automatically ko da an haɗa sharuɗan aure an gama an ba da aurenta, idan ba ta yadda ba auren babu shi. So idan aka ce babu auren, ba a buƙatar mutumin ma ya ce ya saki, ba sai an je kotu ba. Babu ma auren, da yamma ana iya kulla auren wani kuma a kanta. Faradda nikaha. Wanda hadisin yana Sahihu Bukhari, kitabun nikahi, babu idza zawwaja ibnatahu wa hiya kariha fa nikahuhum mardudun. Al-Imam Bukhari babi akai Idan uba ya aurar da yarsa bazawara alhali ita ba ta so, to wannan auren babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi watsi da wannan auren. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, kitabun nikahi, babun fi sayyib. Wannan misalin auren da bazawara da wanda ba ta so. To sai mu dawo ga misalin budurwa kuma, wanda an samu hadisin Abdullah bin Abbas. Shi kuma Abdullah bin Abbas ya ce, inna jariyatan bikran, wata rana sai ga wata budurwa bata taba aure ba, a tacin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ga annabi, fa zakarat, sai ta gaya masa, inna abaha zawwajaha wa hiya kariha. Ya rasulullahi, babana ya min aure, ni ba son wanda ya aurar da ni gare shi. Budurwa ce ta iya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaya mar haka. Anan fa khayyara annabiyyu, sai manzon Allah ya ce, to an baki zabi, me kika gani, kina so ko ba kya so? Wannan zaɓin yana gwada cewa da ta yarda ta tare, aure ya tabbata. Idan ta ce ba na so, aure ya ɓaci. Saboda haka ba sai an yi saki ba. So idan aka yi mace auren dole, wato zaɓi yana gare ta. Idan ta ce ta yarda, ko da bata ce ba, in ta yarda ta tare, to magana ta ƙare. Domin tarewar shi ke tabbatar da ikon miji a kanta, saboda shi ke ba shi damar wato tabbatan aurensa akan ita wannan matan. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, yana hadisi na 2099, kuma al-Imam Baihaqi ya kawo shi ta labarin, wato ta hadisin Jabir bin Abdullah, kamar yadda al-Imam Bukhari da al-Imam Abu Dawud suka kawo ta hadisin Abdullah bin Abbas. So kaga kenan ta labarin bazawara an mata auren dole, manzon Allah ya watsar da auren. An samu budurwa da aka mata auren dole, manzon Allah ya bata zabi. Idan aka ce an bata zabi a nan, tana saboda yarinya ce, amma ita bazawaran kaga ba a bata zabi ba. Da ta zo ta ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, babana ya aurar da ni, ni bani so, farar da nikaha, sai manzon Allah ya ce auren babu shi. Saboda bazawara tana da hankali fiye da budurwa. Ita budurwar da ta kawo kukanta ga manzon Allah, sai annabi ya ce ya ba ta zaɓi. Me yasa aka ce an ba ta zaɓi? Saboda tana yiwa ɓacin rai ne, ta koma ta yi shawara. In ta koma ta yi shawara, ani dai ba ni so, shikenan, kar ma ki tare, sai dai a mayar masa da sadakinsa, amma maganar aure babu ita. Amma idan ta tare kuma, to magana ta kare. Saboda haka zaka samu wasu mata suna tambaya, wai an musu auren dole, shekarar su 5 kenan, yanzu suna iya tafiya? A'a, ai kafin a tare ne mace ke da iko. Da ta tare, auren ya tabbata kenan, ya kama aiki. Amma idan bata tare ba, shikenan. Kamar yadda bayani ya gabata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi watsi da wannan auren, wanda yana Tahzibu Sunan na Ibn Qayyim al-Jawziya. In ka duba mujallad na 3, shafi na 40, Ibn Qayyim al-Jawziya yayi magana akan auren da aka yi shi, wato auren dole ga mace, ta inda yake tabbata da inda baya tabbata. Auren dole yana tabbata idan mace ta tare. Me yasa shari'a ta yi wannan gaba? Saboda idan har ta tare, ya nuna me? Tana so. In ba ta tare ba, ya nuna ba ta so. Da zaran ta tare, to ba ta da ikon cewa ta fasa, saboda ta tabbata matar aure. Amma in ba ta tare ba, to wannan auren babu shi. Saboda haka sai dai a mai da sadaki ga shi wannan mijin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wato kafin aure ya dace da tsarin salafus salih, dole a samu abin da ake kiransa asiga. Asiga ita ce al-ijab wal qabul, wanda rukuni ne wanda malaman suna da dama suna tabbatar da shi a matsayin rukuni, musamman mazhabar al-Imam Malik. In ka duba Muktasar zaka gani yana mujallar na 3, shafi na 172, Mukhtasar Khalil, haka nan sauran littafin fikihu na mazhabar al-Imam Malik. Wato dole ne a samu siga kafin aure ya dace da tsarin aure na sunnar Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. A littafin Al-Mughni, a mujallar na 7, farkon littafin, Ibn Qudama ya ce al-Imam Shafi'i ya ce la yan'aqidu hatta yaqula ma'a zawwajtuka ibnati wa yaqula zawju qabiltu hadha at-tazwija. Aure baya inganta, aure baya kulluwa, wato sai waliyi ya ce ma ainihin mai karɓan auren, sai ya ce masa na aurar maka ‘yata, shi kuma mijin ya ce kabiltu hadha tazwija, na karɓi wannan auren. Kaga kenan an yi shi dalla dalla, na baka aure, ya ce na karɓa. To wannan ya tabbata kenan aure ya ku. Idan ba a samu wannan ba, to aure bai inganta ba. Yace li anna hadaini rukun al-aqdi, saboda kowane ɗaya daga cikin su rukuni ne na kulla aure. Fala yan'aqidu bidunihima, aure baya taba kulluwa matuƙar ba a samu siga ba. Don haka dole ne a samu bayarwa da kuma karɓa. Wanda shine abin da galibin malaman sunna suka tabbatar, kuma ba lalle ba ne sai an yi shi da larabci la, wanda shine abin da jumhurin malamai suke cewa ko da da Hausa ko da wani yare aka yi wannan, wato aure yana inganta. Wanda ya zo cikin al-ikhtiyaratu fiqhiyya na Ibn Taymiyyah, shafi na 119: yan'aqidu nikahu bima addahu an-nasu nikahan bi ayyi lugatin wa lafdin kana, wa misluhu kullu aqd. Duk wani abu da ake kullawa ba dole sai ka yi shi da larabci ba. Kamar misali ciniki. Ciniki wato ibada ne wanda ya sami bayanai na Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Amma duk da haka idan ana ciniki ba sai an yi da larabci ba. Ka sayar min, na saya, shikenan ciniki ya kullu. To haka ma aure, duk abin da ake kulla shi, in ma alkawari ne, ka ɗau alkawari na ɗauka, ba dole sai an kawo larabci ba. Abinda malamai suke cewa al'ibratu fil uqudi bil maqasid, duk abin da ake kulla shi ana la'akari ne da manufa, ba a la'akari da lafazi. Amma ta sashin ibada ana la'akari da lafazi. Saboda haka misali inda za ka yi sallah ba za ka karanta Fatiha da Hausa ba, sai ka karanta ta da larabci yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, saboda shi Allah ya gaya mana Alqur'ani da larabci ne. Tunda Allah ya faɗi haka, kaga in ka karanta Fatiha da Hausa, wannan manufa aka yi la'akari kenan, ba ma'ana ba. La ta sashin ibada ana la'akari ne da ma'ana ba manufa ba. Saboda haka yasa Fatiha ka bata inganta ba. Amma idan ta sashin abin da ake kulla shi ne, in ma ciniki, in ma aure, in ma alkawari, in ma shugabanci ko wani abu, to wannan abin ana la'akari ne da ainihin manufarsa ba ta ma'ana ba. Saboda haka idan aka faɗa da Hausa na baka aure, ce na karɓa, aure ya inganta. Saboda haka idan an dawo ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, siga wato ita ce an bayar, sannan mai karɓa ya ce ya karɓa. In ango ne ya ce na karɓi auren, misali na baka auren wance, ya ce na karɓa. Idan wani wakilinsa ne, na aurar ma wance wani, ya ce eh to na karɓa a madadinsa, kaga ya wakilce shi kenan. Wannan ita ce siga. Sannan sau ɗaya ɗin nan idan an yi an gama. Wato ta inda kuskure yake shigowa kenan, idan an taho siga akwai kurakurai da yawa. Da farko dai mutum zai ce ina neman iri. To wani iri kake nema? Kamar za ka je gona? Wanda zai je gona ya shuka hatsi shine ina neman iri. Na biyu, kuskure ne ma ka bayyana neman ka. Ai tuntuni an yi neman, tuntuni da dadewa an yi nema, ya taho ya nemi izini, an ba shi damar ya ganta, sun tattauna, har ma an yanka sadaki, ba mamaki ya kawo. To yanzu ka ce kana nema, wani nema banda wanda aka yi da su? Kaga kalmar nema din, abin da malamai ke cewa tahsilul hasil ne, abu ne wanda dama an yi shi kuma ana daɗa ƙoƙarin samar da shi, wanda alama ce ta rashin hankali. Sai dai abin da jama'a ke jira su ji kalmar mai ba da aure da kalmar mai karɓa iyaka. Kuma wanda zai fara magana mai ba da aure ne, ba mai nema ba, saboda nema an riga an gama. Mai ba da aure ne zai ce na baka auren wanci, ya ce na karɓa, an gama. Sau ɗaya idan an maimaita, maimaita wannan bidi'a ce, saboda babu ita a sunnar Manzon Allah. Kamar ciniki ne, lokacin da ka zo sayan abu, ka sayar mun wannan, na sayar ka.
Ka sayar min, na sayar. Ka sayar min, ai ce wanda ai tababbe ne ko? Kalma ɗaya ce, na baka auren wanci, na karɓa. Jama'a sun gama, aure ya kare a sunnar Manzon Allah. Da ka duba fiqhun nawazil, mujallad na 3 shafi na 344, za ka ga bayani da malamai suka yi. Saboda haka dole ne a samu siga kafin aure ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda sigan nan malamai sun tabbatar ba dole ne wato sai an yi ta da larabci ba. Ita siga ko da an yi ta da kowane yare ne tana dacewa idan dai jama'a sun fahimci abin da ake faɗa. Kuma wannan ba dole ne sai mutum ya bayyana tarihinsa ga mutane a lokacin da za a ba da aure ba, wannan duk babu shi. Amma baya bata auren, saboda haka yasa malamai ba su tsananta magana a kai. Dama abin da ake so a sani shine wance da wane dai an kulla aurensu, kuma an taru an faɗa an gane, saboda haka jama'a sun watsa. Don haka yasa ko da an maimaita wannan kalmar ba matsala ba ce. Babban abin lura shine shin an ba da auren ko ba a bayar ba, an karɓa ko ba a karɓa ba. Idan dai an ba da aure kuma an shaida cewar an karɓi wannan aure, to alhamdulillah, aure ya tabbata ya dace da tsarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyar wanda shine na ƙarshe, wato shine sadaki. Aure ba zai taɓa dacewa da tsarin salaf ba sai ya samu sadaki. Shi yasa al-Imam al-Barbahari ya ce wa sadaqin qalla aw kafura, sadaki kaɗan ko mai yawa, sadaki kaɗan ko mai yawa, wanda duk malaman sunna sun ittifaki akan cewa sharadi ne min shuruti siha, dole a samu sadaki ga aure. Wato aure baya inganta dole sai an samu sadaki a cikinsa. Wannan ya zo cikin littafai da dama kamar al-Baharu Ra'iq mujallal na 3 shafin 249, kamar Kitabul Mughni farkon mujalladi na 8. Bal adda ba'dhum, kamar masabata al-Imam Malik, rukuni ne min arkanin nikah, sadaki rukuni ne. Dan yana Hashiyatul Imam Dusuki a mujallal na 5 shafin 230, al-Fawakihud Dawani wato sharhi risala yana mujallal na 2 shafi na 4, haka nan Hashiyatul Adawi a mujallal na 2 shafi na 249, Mawahibul Jalil mujallal na 5 shafin 172. Masabata al-Imam Malik sadaki rukuni ne, saboda haka aure bai inganta sai da shi. Amma sauran malamai suna cewa sadaki sharadi ne na inganci, wanda kalmar bambanci ba shi da yawa. Wato dai a taƙaice aure ba zai inganta ba sai fa akwai sadaki. Wanda akan haka shi ma Ibn Taymiyya yayi magana cikin Majmu' Fatawa mujallal na 29 shafin 344, yana cewa idza ishtarata shartan mukhalifan li kitabillah, idan mutum ya makansa sharaɗin da babu shi a littafin Allah, wanda shine ake cewa an yi auren sadaka. Idan mutum ya ce ya yi auren sadaka, kaga ya yi wani sharaɗi wanda babu shi a littafin Allah, babu shi a sunnar Manzon Allah. Sai ba da misali da cewa mithla an yashtarita an yatazawwajaha bila mahrin, ya auri mace ba sadaki, aw bi mahrin muharrami, ko sadaki na haram. Idan aka ɗaura auren mace babu sadaki akan gaba ɗaya ba za a ba da shi ba, fa haza nikahun batil, wannan auren ya ɓaci, wato aure ne ɓatacce wanda bai inganta ba. Sai ce wa qawlu man qala al mahru laysa bi maqsudin, duk mutumin da ya ce wato sadaki ba shi da wata kima ga aure, ya ce kalamun la haqiqa lahu, wannan magana ce wanda ba ta da haƙiƙa, babu gaskiya a kai. Sadaki yana da tasiri ma aure. Ibn Taymiyya ya ce fa innahu rukunun fin nikah, ai sadaki rukuni ne ga aure, wanda kaga ya ɗauki fahimtar al-Imam Malik. Yace wa idza shurita fihi kana awkad min sharti saman, wanda ƙarfinsa ga aure ya fi ƙarfin wato kuɗi da zaka bayar lokacin da zaka sai kaya. Me yasa aka bambanta? Duk da cewa abu guda ne, idan mutum ya je zai sai wani abu, nawa wannan? A ce kaza ne, sai ka ɗauka kai tafiyar ka baka ba da kuɗi ba. Wannan ya zo aure ne, saboda haka sai aka kulla auren ba sadaki. Sai ya ce aibun da auren ya samu ya fi aibun da ciniki ya samu. Me dalili? Duk da cewa Cinikayya wato abu ne wanda ake kulla shi. Haka nan aure shi ma yana cikin abubuwan da ake kira abubuwan da ake kulla su. To amma duk da haka aure ya fi ciniki ƙarfi. Me ya dalilin da yasa aka ce aure ya fi ciniki ƙarfi? Saboda wani hadisi na manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahaqqa shuruti an tuwaffu bihi mastahlaltum bihi al-furuja. Mafi cancancan sharaɗi da ya kamata ku cika wato shine sharaɗin da aka halatta wato al'auran juna a dalilinsa, wato sharaɗin da aka yi shi a lokacin aure. Wato duk sharaɗin da kai ga aure ya fi ƙarfi akan sharaɗin da aka yi a lokacin ciniki. Wa inna ma yanaqidu nikah biduni fardihi wa taqririhi. Amma duk da haka aure yana kulluwa ko da ba a ce ga sadaki ba. Kamar misali lokacin da za a kulla aure, sai uban yarinya ya ce ya ba da aure, mai karɓa ya ce ya karɓa, ba a ce ga sadaki ba, aure ya inganta. Aure ya inganta saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa, kamar ayar da muka karanta a baya, an kulla aure ba a yanka sadaki ba, sai Allah madaukake ya ce to za a ba wa mace rabin sadaki idan auren ya mutu kafin ta tare. Kaga ya nuna cewar halal ne a kulla aure ba tare da ma an bayyana sadakin ba. Saboda ka ana iya aure ba sadaki amma ba tare da an bayyana sadakin ba, amma baya nuna cewar an jefar da sadakin gaba ɗayansa. Wanda dole ne sai mutum ya yanka wannan sadakin ga ita wannan mata, illa dai ba sharadi ba ne ya zama to an bayyana sadakin a lokacin auren. Wanda wannan abu ne wanda Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wa nikahul mutlaq yansarif ila mahril misli. Saboda haka sai Ibnu Taymiyya ya ce idan ko aka ɗaura aure ba a ayyana sadaki ba, to sadakin mata ya koma za a dubi ire-irenta, a ce ita wance sa'o'inta ko masu kama da ita sadakinsu nawa ne, saboda haka sai a ɗauka sai a bata daidai kimar haka. Wanda duk malaman sunna sun yarda cewar haramun ne ga miji ya tara da matar da ya aure ta ba a bayyana sadaki ba har sai ya yanka wannan sadakin, amma ba a ce dole sai ya bata a nan take ba. La yajuzu li ahadin an yata'a farjan wuhiba lahu duna raqabatihi min ghairi sadaqin. Dole sai mutum ya bayyana sadaki, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani a suratul Nisa'i da farko aya ta 4 ya ce wa atun nisaa saduqatihinna, ku ba wa mata sadakokinsu. Kaga Allah yayi umarni a ba wa mace sadakinta, kaga sadaki ya zama dole tunda Allah shi ya umarni. Al-Imam Qatada ya ce a nan da kaji Allah ya ce nihla, kar ka ɗauka a matsayin kyauta ne kawai, la faridatun wajiba a fahimtarsa. Wato abin da Allah yake nufi sadakin nan farilla ce, dole ne. Wanda a ƙarƙashin wannan ayan al-Imam al-Qurtubi da yake tafsirin sa ya ce hazihi al-ayatu tadullu ala wujubi sadaqi lil mar'a. Wannan ayan tana nuna cewa sadaki dole ne ga mace, wa huwa mujma'un alai, kuma duk malaman sunna sun yi ijma'i akan haka, wala khilafa fihi, babu wani malami wanda ya ce a sadaki ba dole ba ne. Saboda haka a ce an ɗaura auren mace an ba da sadakanta, wannan shirme ne, auren babu shi, bai inganta ba, duk malaman sunna sun yarda da haka. A suratul Nisa'i har yanzu aya ta 25, nan ma Allah maɗaukaki ya kawo maganar sadaki, ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Kaga nan a farko a sura aya ta 4 Allah ya ce wa atun nisaa saduqatihinna, ku ba wa mata sadakinsu, kaga yayi umarni. Aya ta 25 ya ce wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, ku ba su sadakinsu, kaga nan ma ya ba da umarni. Saboda haka a cikin Alkur'ani dalilai sun tabbatar da wajibcin ba da sadaki, kuma malaman sunna gaba ɗaya sun ijma'i akan haka, annahu la hadda li kasirihi wa ikhtalafu fi qalilihi. Duk malamai sun yi ittifaki cewa babu iyaka game da yawan sadaki, shi sadaki ba a masa iyaka ba, amma cewa yana da kaɗan nan da aka samu saɓani. Wanda mafi inganci shine shi sadaki ya ta'allaka ga abin da mace ta yarda da shi ne. Don haka ko da a ce an kulla aure ba a ayyana sadaki ba, aure ya inganta. Illa a nan wannan matar dole za a ba ta sadaki wanda ya dace da irinta, saboda kowace mace da irin kimar sadakinta.
Wa amma jawazu ta'khir al-mahri, cewa za a iya jinkirta sadaki, wannan babu shakka haka ne, kamar yadda muka kawo aya ta 236 suratul Baqara. Allah ya tabbatar mana ana iya aure ba a kira sadaki ba. La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida. Wanda Ibnu Hajar yayi magana akan wannan ayar, Fathul Bari a mujallal na 9 shafin 211, qad ajma'u ala annahu la yajuzu li ahadin an yata'a farjan bi ghairi zikri sadaqin. An yarda ana iya kulla aure ba tare da an kira sadaki ba, amma kai baya halatta gare ka ka tara da ita wannan mata sai ka yanka mata sadaki. Kuma shi sadakin nan ba laifi ba ne don an yi aure akan bashi. Tana yiwa a shekara 50 60 bai biya bashin ba, auren yana nan ya inganta. Wannan duk sauƙi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, kasancewar a samu aure, a samu yawan aure tsakanin maza da mata. Saboda ka sadakin da za a ki kiransa a lokacin ɗaura auren, auren ya inganta. Amma dai baya nuna cewar an jefar da sadakin, dole sai an ayyana shi. Kuma ana iya kulla auren ba da sunan auren bashi, wannan ba laifi ba ne. Kaga ana iya ƙin ma kiran sadakin, a taru, bayan an gama taruwa mai ba da aure ya ce ya bayar, mai karɓa ya ce ya karɓa, an tashi an tafi, ba maganar sadaki, aure ya inganta. Sannan kuma a yi auren da sunan bashi ya inganta. Sannan shari'a ba ta bayyana mafi yawan sadaki ko mafi ƙanƙanta ba, wanda shine mafi inganci, wanda malamai sun ittifaki akan sadaki ba shi da mafi yawa. Amma ta wajen mafi ƙanƙanta shine kake ji ana cewa ai rubu dinar shine aƙallu sadaki. Wannan fahimta ce ta wasu mazhabobi. Akwai hadisai da aka samu game da auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Akwai hadisin Abu Salama bin Abdurrahman, ya ce ya tambayi Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, wato matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ai mutane sukan so a ce a yaya sadakin manzon Allah yake don nima in daidaita. Saboda haka sai ya tambayi Aisha, kam kana sadaqu Rasulillah, shin sadakin manzon Allah nawa ne? Tunda ita matarsa ce. Kala sai Aisha ta ce kana sadaquhu li azwajihi, sadakinsa da yake bayarwa na matansa, wanda ya nuna akasarin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tai asharata uqiya wa nasha. Ta ce ai uqiya 12 ne da rabi, wanda shine ma'anar da har ma take tambayarsa a tadri man nashu, ka san abin da ake cewa annashu? Yace a'a. Ta ce nisfu uqiya, wato rabin uqiya, wato annabi yana ba da sadakin uqiya 12 da rabi. Fatilka khamsu mi'ati dirhami, ta ce dirhami dai wato 500 ne. Idan an ce dirhami 500 ana nufin sulan azurfa 500. Sai ta ce fahada sadaqu rasulillahi li azwajihi, wannan shine sadakin manzon Allah ga matansa. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 1426, wanda hadisin ya inganta. So a nan mun samu sadakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sulan azurfa shi ake ce ma dirham 500. Kana iya sanin ma nawa ne a yau? Ta ya za a yi a sani? Saboda malamai sun yi ƙoƙari sun samu nauyin sule ɗaya a zamanin manzon Allah. Malamai sun yi ƙoƙari suka tabbatar da cewa sulan dirhami a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kusa ya kai gram 3, bai cika gram 3 ba amma ya kusa. So kaga tunda an samu nauyin wannan sulan, za a iya sanin nawa ne kuɗin sadakin manzon Allah a yau. Wanda a wancan lokaci, a yau idan aka ce gram ɗaya, gram ɗaya na sulan azurfa yana daidai da naira 195, gram guda. Kaga kenan gram 3 yana nawa? Kaga gram 3 ya kai naira 585. To idan aka ce an samu gram 3, an samu daidai nauyin dirhami ɗaya. So kenan kowane dirhami guda a zamanin manzon Allah a yau za ka iya cewa yana daidai naira 585. So idan Aisha ta ce 500, dirhami 500, kaga idan kana son ka san kuɗin a yau, kowane dirhami yana naira 585, sau 500 zai baka nawa?
292,500 da naira 500. So idan aka samu naira 292,000 da naira 500, wanda shi ne sadakin manzon Allah ga matansa, in ji Aisha. Yanzu a yau da ka faɗa, duk inda ka zaga Najeriya ce makai wannan sadakin da yawa, sadakin da yawa. Amma kuma wallahi ba shi da yawa. Dalili, saboda azurfa darajarsa na hawa tana sauka. Mu lura da cewar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa gaba ɗaya duk abin da ya ɗauka yana ɗauka ne wanda talaka zai iya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa, da a ce azurfa ya kai darajar da yake da ita a yau, da sadakin nan ba haka zai zama ba. Dalili kuwa, saboda akwai hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, kana sadaquna idh kana fina Rasulullah. Wato ba ma shi manzon Allah ba. Abu Huraira ya ce mu sahabbai lokacin da manzon Allah yake da rai, sadakin mu gaba ɗaya, ya ce ashiru awaƙin, yana kaiwa ukiya 10. Wa tabbaka yadai, sai ya haɗa yatsunsa saboda mutane su gane lissafin, yatsa 10, ukiya 10, sai ce wa zalika 400, wato dirhami 400 kenan. Yana nuna cewar wato kaga tazarar sadakin manzon Allah da nasu din ai bashi da yawa. Wanda kaga ya nuna akasari idan aka ce sahabbai gaba ɗaya, ya nuna sahabbai dai matalauta ne mafi yawansu, kuma sadakin su kenan. Hadisin Abu Huraira yana Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 3348, wanda wannan ya nuna cewar a zamanin manzon Allah azurfa ba ta da darajar da take da shi a yau. Saboda haka yasa a yau kuɗin ya haura. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam talakawa ma suna iya aure da wannan adadi. Ta inda za mu gane haka wato shine ta hadisin Abul Ajifa'i, wanda ake kiransa Harimun As-Sulami, wanda ya ba da labari game da Umar bin Khattab zamanin Sayyidina Umar. Allah ya kare yadda gare shi. Sayyidina Umar yana tsawatarwa, ya ce ala, ku sani, la tugalu saduqatin nisa, kada ku tsawwala, la tugalu saduqatan nisa, kar ku tsawwala game da sadakin mata. Sayyidina Umar yana hana mutane, kada ku ringa tsanantawa ta wajen yawan sadaki. Sai Sayyidina Umar ya ce fa innaha law kanat makruma fi dunya, da a ce yawan sadaki daraja ce ga mace a duniya, au taqwa inda Allah, ko kuma da yawan sadaki alama ce ta tsoron Allah, lakana aulakum biha nabiyullah, da annabin Allah shi yafi dacewa da ku, ba ku ne za ku fi shi yawan tsawwala sadaki ba. Kaga sai na Umar yana nuna mana annabi bai tsawwala sadaki ba, wato duk da wannan kuɗi da muka faɗa, saboda a zamanin su dirhamin ba shi da daraja. Shi yasa a yau idan mutum ya ce a shi bari zai canza azurfa ya biya sadaki ko ya sanya sadakin auren yarsa daidai sadakin manzon Allah, sai a ce ai shirme kai. Saboda ai dirhamin a zamanin manzon Allah darajansa ba yanda wato azurfa yake da daraja ba ne a yau. Don sai na Umar yana cewa da a ce tsawwala sadaki yana nuna tsoron Allah, tsawwala sadaki yana nuna darajar mace, da manzon Allah shine gaba. Sai na Umar ya ce ma alimtu rasulullahi, ni ban taba sanin manzon Allah na kaha shay'an min nisa'ihi, ya auri wata mata ba, wala an kaha shay'an min banatihi, ban taba sanin manzon Allah ya aurar da wata ƴarsa ba, ala aksara min sintai asharata uqiya, fiye da uqiya 12, shine dai wannan dirhami 500 da Aisha ta faɗa. Kaga sai na Umar yana cewa wai bai taba sanin manzon Allah ya yi aure ko ya aurar da wata ƴarsa ba face akan wannan sadaki. Kuma sai na Umar yana cewa ba shi da yawa. Ashe kaga ya gwada a zamanin talaka yana iya mallakan dirhami 500. Shi yasa sai na Umar yake cewa kar ku tsawwala. Inda a ce talakawa ba su iya mallakan wannan, ba zai faɗi wannan ba. Kuma a yau idan ka ce a jama'a su koma ga dirhami 500 sadaki saboda dacewa da sunna, mutum da wani zai aure? Kaga ya gwada cewa darajar dirhamin, wato sulan azurfa din, ya bambanta da yanda yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Sayyidina Umar yana Sahihu Sunan Abi Dawud, wato shine hadisi na 2106, kuma yana Sahihu Sunan Nasa'i, Shi da hadisi na 2349. Wato abinda da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu ilimi, manzo Allah yana da hikima, manzo Allah ya sani shi azurfa zai iya canzawa. Saboda haka manzo Allah bai ƙyale matsala ta sadaki ta auren da shi yayi ko ya bayar ba, sai aka samu kalma ta fito daga bakinsa. Ka san kuma a ka'ida ta sunna, idan manzon Allah ya faɗi magana, to maganarsa tana gaba da aikinsa. Saboda haka idan ma ka dubi ta wajen auren manzon Allah an samu sadaki ya kai dirhami 500, in ka dawo maganarsa tana gaban aikinsa. To sai mu komo ga maganganun manzon Allah, wanda akwai hadisin Aisha har yanzu ta ba da labari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min yumnil mar'ati, alamar albarkar mace, taisira khitbatiha, shine neman ta yazo da sauƙi, wa taisira sadaqiha, sadakinta yazo da sauƙi, wa taisira rahimaha, zumuncinta ma yazo da sauƙi. Abu uku ɗin nan inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya gaya mana ka'idar da za mu yi amfani da ita, a samu wato neman mace ya zo da sauƙi, shine khitba. Dan akwai matar da neman ta yana da wahala. Wajen neman mace a samu sauƙi, wajen sadakin a samu sauƙi, wajen zumunci ma a samu sauƙi. Dan matar da ka aure ta a kusa ta fi saukin sada zumunci akan matar da ka aure ta daga nesa, saboda zumuncin ta yana da wahala, ba mamaki sai ka shiga adashe kafin ta je gida. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1929, da Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 2235. Urwatu bin Zubair, wanda ya girma a hannun Aisha, ya rawaito hadisin nan. Da ya karanta hadisin Aisha sai ya ce, inna min awwali shu'umiha, ni kuma ga abin da nake cewa. Shi ya rawaito hadisin Aisha, ya ce ni kuma abin da nake cewa, alaman wato rashin sa'an auren mace, an yaksura sadaquha, shine sadakinta yayi yawa. In ji Urwatu bin Zubair, wanda a hannun Aisha ya karatu, Allah ya kare yadda gare su gaba ɗaya. Yace alamar rashin sa'a game da auren mace wato shine a samu sadakinta yayi yawa, wanda yana littafin Imam Tabarani as-Saghir wal Awsat. Na biyu, hadisin Uqbatu bin Amir, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace khairun nisa'i aisaru, mafi khairun nikahi aisaru, mafi alkhairin aure wato shine auren da yafi sauƙi. Kaga Annabi ya gaya mana abin da zamu lura da shi, ba yawan sadakin da shi yayi din ba. Mafi alkhairin aure shine auren da yafi sauƙi. Saboda haka duk sa'ilin da aka samu sauƙi ga aure, to wannan auren yafi albarka. Akwai riwaya ta biyu, khairu sadaqi aisaru, mafi alkhairin sadaki shine mafi sauƙi. Kaga manzon Allah sai ya kawo mana wata ka'ida da zamu lura da ita fiye da auren da shi kansa yayi. Saboda ko da shi yayi aure akan dirhami 500 misali, manzon Allah ya ce to sadaki mafi alkhairi shine sadakin da ya fi sauƙi. Kaga in an samu sadaki ƙasa da dirhami 500, to ya fi alkhairi akan sadakin da ya kai 500. Saboda haka ba lalle ba ne wato ka dubi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar a lokacin aurensa ko lokacin ba da auren shi. Wanda waɗannan hadisai suna Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 3300 da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 1842, haka nan Irwa'ul Ghalil hadisi na 1924. Saboda haka babban abin lura wato shine sadakin shi kansa, shin yana da sauƙi? Duk sa'ilin da sadaki yayi sauƙi, to albarka yana yawa ga mace, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Auren Allah yana yawaita albarka a kansa. Kuma shi sadakin duk sa'ilin da ka tsananta shi, to abin da Urwatu yake nunawa, auren ya fi samun matsala. Kuma haka ne, saboda lokacin da ka tsawwala sadaki ga mutum, da ya je ya zauna da matar, aka yi rashin sa'a, ana samun saɓani, ya ce kai ni dai wannan ban yi sa'a ba, auren na wahala, zaman ma ina wahala, ko ba haka ba ne? Amma idan sadakin kaɗan ne bai wahala ba aka auren masa, da an samu matsala a zaman auren zai ce a wannan kuma jarabawa ce ta Allah, amma ba daga gidansu ba ne. Ka duba sa'a da ne wajen aure ba a wahal da ni ba. Saboda haka sai ya ƙara haƙuri saboda ba a wahal da shi ba. Kaga akwai hikima ta bayanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka yasa la'akari da sadaki ga aure wanda dole ne.
Wajibi ne, yana daga cikin wato rukunai na aure, kamar yadda al-Imam Malik ya faɗa, aure baya inganta dole sai an samu sadaki. Wato sharadi ne na inganci na aure wajen fahimtar wasu malamai. Wajen sadakin kuma mu yi sauƙi saboda aure ya yawaita, wanda shine abin da malamai suke ta wato tsawatarwa, suke mana nasiha bisa la'akari da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ciki akwai Bin Baz, dan akwai bayani da ya mai tsawo a littafinsa Fatawa Nurun ala Darbi dangane da matsala ta sadaki da matsala ta nema, wanda annabi ya haɗa su a wuri guda a hadisi ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min yumnil mar'ati taysiru khitbatiha wa taysira sadaqiha. Wato alamar albarka na aure ga mace wato shine a samu sauƙi ta wajen neman ta da sauƙi ta wajen sadaki. Yace to rabuwa da wannan shi ya kawo aure ya zama abu mai wahala, saboda ta nema ɗin an shigar da al'adu masu ɗimbin yawa, al'adu masu yawan gaske. Waɗannan al'adu sai muna gani kamar alheri ne gare mu, ba alheri ba ne. Za ka ga matasa da dama suna son auren, amma saboda waɗannan al'adun ba za su iya cin musu ba. Mutum yana so ya auren, sadaki ba abu ne mai wuya ba, wanda ana iya samunsa a wata guda ko a sati guda, amma al'adun da aka shigar sai suka zama cikas ga aure. Don haka idan ba an cimma waɗannan al'adu ba, to ba za a yi wannan auren ba. Sai aka wayi gari zinace-zinace sun yi yawa, saboda idan an ƙi a yi aure to ai ba za a hana zina ba. Wanda wannan wata hanya ce da shaidan ya yi amfani da ita ya hana tabbatar sunnar Manzon Allah, ya buɗe ƙofa na fasadi, wanda za ka samu ni ina da 'ya'ya maza, ina da 'ya'ya mata, amma idan auren ya taho sai mu ce ai sai an yi al'ada. Wannan al'adar da za a shigar ga auren shi zai hana maza su nemi mata, wanda hatta cikinsu akwai 'ya'ya na wanda su ma in sun tashi neman aure sai wannan ya fuskance su. Sai kaga ana cewa ba za a yi auren yanzu ba sai baɗi ko sai baɗi kaza, saboda babu halin da za a yi, saboda al'adu da aka shigar. Idan mun koma ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu samu maslaha. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addini kuma ya karantar da mu rayuwa, ta inda in mun bi wato abin da manzon Allah ya karantar da mu za mu samu tsira a duniya wato da kuma lahira. Abubuwa guda biyar muka yi bayani. Da farko shine dole ne a samu waliyi ga aure. Yana cikin bayanin da al-Imam al-Barbahari ya kawo, wala nikaha illa bi waliyyin wa shahidai adlin. Dole a samu waliyi kafin aure ya inganta, wajibi ne mu riƙe wannan. Na biyu, a samu shaidu, wanda shi ba ya taho ta bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-ishhadu ala nikahi, la nikaha illa bi waliyyin wa shahidai adlin. Hadisin Aisha, hadisin Imran bin Hussein, hadisin Abu Huraira, sahabbai masu yawa da suka kawo wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Anas bin Malik a cikin su, wanda manzon Allah ya tabbatar da aure ba zai inganta ba sai in an samu waliyi, wato sai ya biyo ta hannun waliyi, kuma a samu shaidu musulmai akalla mutum biyu. Idan aure bai samu waɗannan shaidu ba, to wannan aure bai dace da tsarin aure na salafu salihi ba. Na uku wato shine a samu yardan mace. Idan mace ta balaga tana da hankali, ridaha mu'tabar fin nikahi, dole a samu yardanta kafin a mata aure, saboda hadisai da aka samu daga manzon Allah. Saboda ka auren dole babu shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na huɗu shine a samu siga, kalmar bayarwa da kuma kalmar karɓa, wanda shi da ake kira, malaman fiqh suke kiransa siga. Na biyar, a samu sadaki. Wannan sadakin karancinsa albarkansa, duk sa'ilin da ya kaɗan to yana daɗa albarka, wato ƙanƙantansa shi ke bashi albarka, shine abin da manzon Allah ya gaya mana. Wato shi sadaki ba ta yawansa ne yake ake gane albarkan aure ba, ta ƙanƙantansa ake gane albarkan aure. Amma za ka samu mutane suna jin kunya a ce sun ba da auren 'ya'yansu a kan sadaki ɗan kaɗan, sai aga kamar kyauta suka bayar. La, ba kyauta ba ne. Duk wanda ya bi sunnar Manzon Allah to sai ya samu albarka a rayuwar duniya kafin a je lahira. Allah ya samu iya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.